Matar Hariji kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Jarmai. Miƙewa Umma ta yi tana kallon Yaya Hadiza tana cewa, Hadiza, kullum hankalina ba a kwance yake ba. Hadiza, ban san wani hali Hannatu take ciki ba, amma zuciyata sam ba ta da natsuwa. Ji nake tamkar akwai abin da ke faruwa da Hanne, domin lafiya Hanne ba za ta zauna ba ta zo ta duba ummanta ba. Umma, wallahi rashin mahaifi cutuwa ce ga wanda Allah ya jarabta. Tabbas da muna da uba ba za a cutar da Hannatu ba, amma wannan abin abu ne da ko a shirin a wasan kwaikwayo ban taɓa cin ganin irinsa ba. Baba ya amshi kuɗi ya miƙa Hannatu, wannan idan sayar da ita ya yi mu sani mana. Baffa Sule ya cuce mu kuma bai riƙe amanar mahaifinmu ba, ya cutar da ƙaramar yarinyarsa. Umma, mutumin da girmansa ko a hanya ba mu isa mu yi da shi ba ne, shi ne nan za a ce zai auri 'yarmu wato Hanne. Wace ce Hannatu? Alhamdulillah mu muna da ilimin addini, amma duk cikinmu Hannatu ce ta yi ilimin zamanin nan na Bature. To ga shi ga yadda ƙaddara ke son yi da ita. Wallahi ni dai a yanzun nan na tsani Baffa. Ba ma buƙatar taimakon mutumin, mu Hanne muke buƙata. Ai ba cewa aka yi daga aiki a can za ta zauna ba. Hadiza ta ƙara maganar tana fashewa da wani kuka mai cin rai da nuna tsananin damuwa da ta shiga cikin tashin hankali ga rashin sanin mafita. Girgiza kai Umma ta yi kana ta ce, ina nan ina mata addu'a, babu abin da zai same ta insha Allah. Duk da jikina bana jin hakan Hadiza. Auta ba ta san jin daɗi ba tunda ta taso a rayuwarta, sam ba ta san menene ake kira da wadata ba sai rashin sa. A haka ta girma, Auta ba ta taɓa samun wadata na yara ba. Yanzu ga shi wata ƙaddarar da ta kuma afkuwa a cikin rayuwarta. Tun tana ƙarama take zuwa makaranta da yunwa, ta dawo da yunwa saboda rashin mahaifi. Ni kuma talauci ba ni da shi. Auta na za mu kwana ba mu ci ba, duk yarinta irin na yaro ba ta taɓa ɗauko min magana ba. Allah ya kare min ke Hannatuna a duk inda kike. Tabbas kin ga jarabawa, Allah kuma ya baki ikon cinyewa. Cikin muryar kuka Yaya Hadiza ta furta, amin ya Rahman ya Allah. Muryar Baffa Sule ne su ya katse su inda yake ɗaga labulen ɗakin yana mai tsayawa a bisa ƙofa tare da cewa, ke Hadiza, ya jikin nata? Da akwai abin da kuke buƙata ne? Yanzu saƙon alheri ya iso ne. An aiko da duk wani abu da za ku ci da sha daga gidan Hannatu. Dama ya ɗauki wannan nauyin tun a asibiti ne. Ke kin ga buhu-buhu na abinci kuwa? To yanzu na saka a tafi da su gidan Malam Yahuza, za a siyar da su don kaman mu muna rinƙa cin irin wannan abincin, ai kin ga albazaranci ne. Ina mu ina cin irin abincin ƙasashen waje irin na kwali-kwalin nan. Jabiru ya ce min wannan abincin Turawa ne, a nan ko masu arziki ba sa iya siya, shi yasa na ce a kai can gidan Malam Yahuza a rufe shi. Idan ya so yanzu na aika a sayo masara da dawa, gero da kunu na kunu da za a rinƙa mana ruwa-ruwa zai fi shiga cikin na majinyata. Idan kuma bakinta ya buɗe tana buƙatar shinkafa, to sai Sahura ta dafa mata 'yar gida. Amma kamar mu matalauta mu ci wannan abincin gaskiya albazaranci ne, ba da ni ba. Yana ta zuba zance sai da ya gaji, kasan cuta ne ya sa a zuciya, ya juya ba tare da ya ji ta bakin Yaya Hadiza ba, bare kuma ya ji gaisuwan da Umma ya jiki, yana sakin labulen yana barin wurin. Wasu irin hawaye ne suka ciko idanuwan Hadiza tana kai hannunta tare da ɗauke su. Waye wannan Yazid Maccido? Me yasa ya auri Hannatu? Sannan kuma me yasa ya taimaki mahaifiyarmu ta hanyar biya mata kuɗin aiki da aka yi jinya? A haka haifi Hannatu, a haka ta girma ta tadda ummanta. Haka kurum mutum ba zai yi abu ba. So ba dai so ba, da dai wani abun a ƙasa, ta furta a zuciyarta, yayin da daga nan babu wanda ya sake cewa ta ce ba wanda ya fara cewa kowa ta tafasa ta sauke, domin lamarin Baffa Sule ya tsaya a tsaya zancensa da ɓata rai ne da ɓata lokaci.
Don ya yi nisa a cuta baya jin kira, sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, amin. Sun ɗiba kusan 40 minutes yana faranta mata kana su sami gamsuwa juna, inda nan take ya janye ta daga jikinsa yana furta, "Haɗa min ruwa na tsarkake jikina because bana son zama da." Kamin ya ƙare maganar ne Ruky ta kai hannunta tana shafawa tare da cewa, "Honey, da wuri haka, ko baka ji daɗi ba ne?" A ɗan taƙaice yana lumshe mata waɗannan lulu idanuwan nasa yana mai furta, "No, so nake na sami barci yanzu. Mommy tana son ganin mu gobe da safe." Yana maganar yana janye ta daga jikinsa da take sake shige masa, yana mai takawa tare da nufar toilet don ya watsa ruwa. Bai ɗauki lokaci mai tsawo ba ya fito yana tsane jikinsa, kana ya nufi mirror yana shirya kansa. Binsa da kallo take yi mai tattare da cikakken so da ƙauna. Tamkar babu komai a zuciyarta, sai dai ya fi ta sanin duniyar, don Yazid abin tsoro ne. "I love you, honey," ta furta tana kissing lips ɗin shi. Ba tare da ya ce da ita komai ba ya sa hannu yana shafa bayanta kafin ya janye ta daga jikin nasa yana feshe jikinsa da turaruka. A duk tunanin Ruky gado zai nufa, amma sai ta ga ya sa room slippers yana furta, "Good night, dear, sai da safe," ya furta yana ɗan sakar mata murmushi tare da kai hannunsa yana shafa gefen kuncinta. Buɗe baki ta yi za ta yi complain, amma sai ya girgiza mata kai alaman baya so. Lumshe idanuwansa Yazid yayi yana mai furta, "Ki shirya gobe da wuri 'cause a satin nan ina da ayyuka, ƙila nan da kwana 3 zan bar ƙasar nan, amma ba zan jima ba zan dawo in sha Allah. Ki yi addu'a sannan a yi barci mai daɗi," ya furta cike da salo irin nashi. Bin bayansa da kallo ta yi, wani garbasheshe so ba wasa bare raini, shi yasa duk abin da bata iya musu da shi sam. Nufar bedroom ɗinsa yayi yana shiga tare da yi ma ko'ina key. Kwanciya yayi a gefen Hannatu, kana ya sa hannayensa duk biyun yana ɗago ta tare da ɗaura ta bisa ƙirjinsa. Shi fa bayanta yake yi yana ɗan murmushi cikin ransa, yana ji wani irin sanyi na ratsa shi mai daɗi. A hankali yake tunowa da rayuwar shi da Hanna, wanda ni kaina na shiga cikin kokwanto da kuma rashin fahimta. "Hanna, kin girma da wuri, shekarun ba fa masu yawa ba ne. Dama na sani zan mallake ki a wata rana, ba zan sake bari ki shiga cikin wata wahala ba in sha Allah." Yana furta zancen yana ɗan shafa bayanta cikin salo da jin son yarinyar a zuciyarsa, soyayyar da ya gina ta tun yarinta. Kissing ɗin gashin kanta yake yi yana kana ya ce, "Na kasa controlling kaina ne, shi yasa na afka miki haka, amma zan yi ƙoƙari ba zan sake wata yunƙuri ba." Lumshe ido yake yi a hankali yana tunanin abubuwa da dama waɗanda yake ganin su tamkar a mafarki a yanzu. Dariyar Hamid da sauran abokan nasa yake ji a kunnensa tamkar yanzu ake yi yake faruwa. Yazid, "Gaskiya yaran talakawa iyayensu ba su da hankali. Ji wannan yarinyar ta fi wata, ai ba ta yi wanka ba, kalli ƙafarta ko takalmi babu, a haka za ta wai ta je school kuma. Ha ha ha, just forget." Suka dinga dariya. "Ni abin damuwar ma shine uniform ɗinta tamkar wanda ba su taɓa shiga ruwa ba, sai ka ce an tsinto a bola," Aslam ya furta yana bin daddaɗar rigar yarinyar da a shekaru ba za ta haura 4 a duniya ba. Shi kam Yazid tunda suka fara maganar idanuwansa na akan laptop ɗinsa 'yan makaranta, bai ɗago ba bare ya duba ya ga abin da suke cewa. Kusan 10 na safe amma suna zaune cikin motar su, ba su yi direban ba ya tafi da su ba. Kai da ka gani ka san irin 'yan SS3 ne wanda suke ganin a yanzu sun zama jan wuya. Tsaki Aslam yayi yana mai hannunsa tare da wurgi da roban lemon da ke hannunsa yana mai cewa, "Salau, ja mu je mu tafi school. 10 a.m. ya wuce." Wurgin da ya yi da roban ya sa yarinyar saurin nufo su tana duƙawa da sauri tana ɗaukar lemon. Yunwa ce ta kai bakinta tana ƙyanƙyame sauran da bai Kai ga tsiyayewa ba. Hamid ne ya kalli Aslam tare da duban Yazid, wanda sai a yanzu ya ɗago yana bin shi ma yarinyar da kallo. Taɓa baki Aslam yana cewa, "Shi yasa na tsani yaran talakawa. Duba please, yanzu idan guba ne a ciki sai ta sha, a ce kuma mun yi kisan kai. Direba, wuce mu je don Allah." A wannan karon ne Yazid ya katse su ta hanyar furta, "No, dakata direba." Yayi maganar yana kafe yarinyar da ido, jikinta duk ƙuraje irin na rashin wanka. Ƙudaje sai kawai kai kawo suke yi a tare da ita da tsabagen ƙazanta. Saurin jan ƙofar motar Aslam ya yi yayin da Yazid ya dubi fuskar yarinyar wacce bata san ma ƙyamar da suke mata ba. "Tabbas ba kwaɗayi ne irin na yara wannan yarinyar take ba, yunwa take ji," ya furta a zuciyarsa. Wanda kamin ya sake magana siririyar muryarta ya katse su tana cewa, "Yaya, yaya, yunwa nake ji." Kau da kansa Aslam yayi yana fara ƙoƙarin amai, cike da masifa ya furta, "Wallahi yau ba zan iya cin abinci ba. Please ku mu tafi, wai ma menene ya kawo mu irin wannan wurin ne?" "No Aslam, stop please, yarinya ce sannan yunwa take ji, ina lunch ɗin mu?" Kamin Aslam ya yi wata magana ce Hamid ya kai hannunsa yana ɗaukar lunch ɗin su da ke motan tare da miƙa ma Yazid da ke zaune wajen mai zaman banza. Hannu ya sa yana amsa tare da bin fuskarta da kallo yana miƙa mata. Da sauri jikinta na rawa ta amsa yana, "Yayana duka nawa ne ni da Umma na ko?" Kamin ya furta mata zance tuni ta juya tana shirin tsallaka titin bata ko kallon inda zata faɗa. Hannunsa ya kai cikin sauri yana riƙo ta kana ya ce, "Muje na tsallaka da ke." Bai jira menene yarinyar zata ce ba ya furta, "Ya sunanki?" "Sunana Hanne." "Wayyo, ga Faffa Sule nan zai buge ni, ka sakar min hannu," ta furta cike da kiɗimewa tana ƙwace hannunta tana gudu. Shi dai bai san inda ta sake bi ba a wannan layi, ya neme ta ya rasa. Numfasawa yayi kan ya juya yana nufar motar su da shigar da Aslam ya ce, "Tabbas za ka yi sabon wanka yau, don direba idan mun fita har motar nan ka tabbatar da an wanke ta tas." Nisawa Yazid ya yi yana dawowa daga ɗan gajeren tunanin da ya faɗa na shekarun baya. Kana ya yi murmushi yana duban fuskarta wacce bata san komai ba sai sauke numfashi take yi na gajiyar da ta sha a hannunsa. Yatsunsa ya sa yana wasa da giranta, nan take yake tuno yadda yake mata a baya. Kana ya girgiza kai a zuciyarsa yana cewa, "Dama zan sake ganin Hanna tsawon shekaru, abubuwa sun sauya, ba na bar ki don na manta da halin da kike ciki ba ne. Tun bayan da na kammala secondary na koma wata ƙasa, na dawo Najeriya ba, ban dawo Najeriya ba sai da na yi digiri na biyu." Lumshe idanuwansa ya yi yana furta, "A satin nan Aslam zai shigo Lagos, zai iya gane ki kuwa?" Yana zancen zucin tare da shafa mata jikinta tamkar mage. Kissing ɗin gashinta yayi yana musu addu'a kana barci ɓarawo yayi awon gaba da su. Falon babu abin da yake tashi sai ƙamshi mai daɗi tare da sautin karatun Ƙur'ani mai girma. Wuri ne wanda ya gaji da haɗuwa da tsaruwa, sai dai da gani ka san da boko a wurin da ƙafarta, domin sirika na gani da ƙananun kayanta, riganta da wando English wears abinta, sai zuba ƙamshi take, kai da gani ka san 'yar gayu ce ta ƙarshe, wato momin Yazid. Sai daga gefe Daddy ne cikin shigarsa ta kamala ta manyan mutane, daga gefe kuwa Yazid ne. Sai Ruky da idanuwan take zub da ƙwalla, Momi na aikin rarrashinta. Kallonsa ta yi cikin ɗan fushi tana mai cewa, "Alright, mun ji ka yi kuskuren aurenta ba da niyya ba, yanzu na baka 24 hours, kana komawa ka saki yarinyar nan ta koma gidan iyayenta, bana ƙara buƙatar son jin wani abu da ya shafe ta tare da kai." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai in ce da ku mu kasance a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Kar a manta, idan wannan ne farkon zuwa, a yi mana like, a yi subscribe.